الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri mai tarin albarka, shirin koyon harshen Larabci, wanda wannan shine kashi na biyu kuma darasi na biyu. Wannan shiri ci gaba ne akan shiri na farko. Za mu yi karatu a juz'i na biyu na littafin Durusul Lughatil Arabiyya li Ghairin Natiqina Biha, wallafar Dr. B. Abdulrahim na Jami'atul Islamiyya ta Madina. A cikin darussan za mu ringa taɓo sassan da aka gina yaren Larabci a kansu, wato nahawu, sarf, mufradat, uslub. Bismillahir Rahmanir Rahim. A darasin da ya gabata, wato darasi na ɗaya, mun ɗan yi tsokaci akan annasakh, kuma muka yi bayani akan alhurufun nasikha, wanda muka ɗan yi bayani akan inna wa akhawataha. To wannan darasi ci gaba ne akan darasin da ya gabata. Za mu ci gaba da bayani akan annasakh. Kalmar annasakh a yare tana nufin at-taghyir wal izala, wato canzawa ko kuma gusarwa. Amma a istilah na malaman Larabci tana nufin huwa taghyiru hukm al-mubtada wal khabar, shine canjawar hukuncin mubtada da kuma khabar. Kamar yadda muka sani a jumla ismiya, mubtada marfu', khabar ɗin shi shi ma marfu'. To wannan canjin da za a samu, mubtada da yake marfu' ya zama mansub, ko kuma khabar da yake marfu' shi ma ya canja ya zama mansub, to wannan shi ake cewa annasakh. Kamar yadda muka faɗa, annawasikh sun rabu gida biyu: akwai alhuruf, akwai al'af'al. Alhurufun nasikha da al'af'alun nasikha. Al'af'alun nasikha akan kira su da al'af'alun naqisa. Kuma ita al'af'alun nasikha sun rabu gida biyu. Akwai allati tarfa'ul mubtada wa tansibul khabar, wato wacce take yi wa mubtada rufa ta yi wa kuma khabari nasba. Wannan ba wata bace illa kana wa akhawatuha. Sannan kuma akwai al'af'alun naqisa ko al'af'alun nasikha allati tansibu al-mubtada wal khabar, wacce take wa mubtada da khabar nasaba. Wannan ba wasu ba ne illa zanna wa akhawatuha. Waɗannan za mu bayanin su a darasin da zai gabata nan gaba insha Allah. Kana wa akhawatuha za mu ɗan yi tsokaci a kansu, wanda shine kamar mahallin shahid na wannan darasi namu. To kana wa akhawatuha sun rabu gida biyu. Akwai waɗanda suke aiki kai tsaye ba ƙaidi, wato ba tare da an yi samu wani sharaɗi ba. Akwai kuma waɗanda suke aiki da sharaɗin cewa sai nafi. Annafi shine korewa, kamar la ko ma ta gabace su. Kana, zalla, bata, adha, amsa, sara, laisa. Waɗannan af'al ɗin suna daga cikin kana wa akhawatuha wanda suke aiki ba tare da wani sharaɗi ba. Kai tsaye in suka shiga cikin jumla ismiya za su aikin su ba tare da wani ƙaidi ba. Su ko zala, bariha, fati'a, infakka da dama. Zala, bariha, fati'a, infakka da dama, su dole sai harafin da yake kore zance kamar la ko ma annafiyataini sun gabace su. Sai dai a ce la zala, ma bariha, ma fati'a, man fakka, ma dama. Sai dai dama ita iya harafin ma ke shigarta ba tare da harafin la ba. To waɗannan Dukansu su ake cewa kana wa akhawatuha, da wanda suke aiki ba tare da sharaɗi ba da wanda suke aiki tare da sharaɗi. In aka ƙirga su, su 12 ne. Wannan su ne kana wa akhawatuha. To menene aikin kana wa akhawatuha? Mun sani a darasin da ya gabata, inna wa akhawatuha in suka shiga jumla ismiya, mubtada ɗin za a yi masa nasaba, shi kuma khabar ɗin za a yi masa rufa. To kana wa akhawatuha kamar akasi ne na inna wa akhawatuha. Su idan kana wa akhawatuha suka shiga jumla ismiya, mubtada ɗin za a yi masa rufa, khabar ɗin shi kuma za a yi masa nasaba. Wannan shine bambanci, ko na ce ita kana wa akhawatuha akasin inna wa akhawatuha ne. To anwa'u khabaru kana wa akhawatuha, khabar ɗin kana wa akhawatuha a yaya yake zuwa? Kamar yadda muka sani a inna wa akhawatuha, ismu inna yana kasancewa shine mubtada, amma khabaru inna da yake zuwa shi kuma yakan kasance ko ya zama mufrad ko ya zama jumla, jumlar imma ismiya wa imma fi'iliya, ko kuma ya zama shibhu jumla wanda yake jar wa majrur ne ko kuma zarf. Isti'malatu laisa, yaya ake amfani da laisa? Abin da ya sa muka ware laisa a cikin kana wa akhawatuha, saboda ita ce wanda darasin nan yake so ya koyar da mu amfani da ita. Shi ya sa aka ware ta, za a yi ƙarin bayani sosai a kanta. Shi ita dai laisa fi'lun madin jamid yafidu nafi yarfa'u al-mubtada wa yansibu al-khabar. Kamar yadda muka ce laisa ɗaya ce daga cikin akhawatu kana, suna yi wa mubtada raf'a, shi kuma khabar ɗin sai masa nasaba. Kuma muka ce af'al ne af'alin naqisa, shi yasa aka ce fi'ili ne madi, fi'ilin abin da ya wuce, jamid ne wanda yake amfanar da korewa, annafi korewa. Ga misali: laisa Khalidun muqassiran. Khalidun muqassiran. Asalin yadda jumlar take shine Khalidun muqassirun. To amma da laisa ta shiga, sai mubtada ɗin wanda yake Khalid sai ya zamanto yana da rufu'arsa bai canja ba, sai ya zama laisa Khalidun. Amma shi kuma khabar ɗin da yake muqassirun, saboda shigar laisa sai ya zama muqassiran. Laisa Khalidun muqassiran. Muqassiran kalma ce guda ɗaya, khabaru laisa ya zama mufrad. Sai amfanin laisa na biyu, aka ce harfu nafi la amala laha bi manzilati la wa ma annafiyataini. Wa dhalika idha dakhalat ala al-jumlati al-fi'liyya nahu laysa ya'lamu al-ghaiba illa Allah. Ana amfani da laisa a matsayin harafin da yake kore abu kamar la, wanda ba shi da aiki. Muna nufin ba shi da aiki cewa ba ta canja kalmomin da suka shigo a cikin jimla. To aikinsu ɗaya da la ko kuma ma annafiyataini masu korewa. Hakan yana yiwuwa ne idan har suka shiga cikin jumla fi'iliya. Misali, kamar faɗin mutum laisa ya'lamul ghaiba illa Allah. Ya'lamul ghaiba illa Allah, wannan jumla ce fi'iliya. Daidai take da kace la ya'lamul ghaiba illa Allah, babu wanda ya san ghaibu sai Allah. Laisa ya'lamul ghaiba illa Allah. To ga misalai sai mu yi ta'ammuli da su wanda suka shigo a cikin darasin littafin. Ga jumla ismiya: Hamidun talibun. Hamidun mubtada marfu' wa alamatu raf'ihi ad-damma adh-dhahira ala akhirih. Talibun khabarun marfu' wa alamatu raf'ihi ad-dammatu adh-dhahiratu ala akhirih. Wannan shine asalin jumlar Hamidun talibun. To idan laisa ta shiga ta zo a farko, zai zama laisa Hamidun taliban. Laisa Hamidun taliban. Jumlar tana faɗa cewa Hamid ɗalibi ne. To amma in laisa ta shiga za ta kore Hamid ba ɗalibi ba ne. Wannan shine canjin. A misalin da aka nuna, Hamidan laisa bi talibin, wannan jumla jumla ce ita ma ismiya. Dalili ta fara da mubtada wanda yake suna. Hamid a nan mubtada ne. Laisa Bi talibin kuma wannan shine khabar ɗin jumlar, laysa bi talibin. Mubtada Hamidun, khabaru hadhihi aljumla shine laysa bi talibin. To laysa da ta shiga, kamar dai da muka ce laysa tana da cikin kana wa akhawatuha, to kamata ya ce zai zama laisa Hamidun taliban. To amma da ta zo a nan sai ta zama laisa bi talibin. A nan akwai ismu laisa wanda yake damiri ne mustatir, taqdiruhu huwa. Hamidun laisa huwa bi talibin. Wannan ba'un ɗin ba'un ce za'ida, ba'un ce za'ida wadda take shiga sai ta sa kalmar ɗalib sai ta zama majrura, sai ya zama bi talibin. Kamar yadda muka sani, ba'un tana da cikin harafan jarra. Don haka jumlar laisa bi talibin ta zo ne a mahallin khabar. Don haka za mu ce kenan Hamidun mubtada marfu, laisa fi'lun naqis, bi talibin ba za'ida, talibin majrurin bi ba, wal jumlatu laysa bi talibin fi mahalli raf'u khabar. Misali na gaba, at-tullabu sigharun. At-tullabu shine mubtada, sigharun shine khabar. Don haka idan laysa ta shiga za a ce laysa at-tullabu sigharan, ɗaliban ba ƙananu ba ne. Idan kuma laisa ta shiga a tsakani sai aka samu at-tullabu, sai ya zama mubtada. A maimakon a wannan misalin ya zama laisa at-tullabu sigharun, nan at-tullabu ya zama ismu laisa, a nan at-tullabu mubtada ne. Laisu bi sigharin, laisu bi sigharin. Laisa idan mutum ɗaya ne za mu ce laisa, idan suna da yawa maza ne kuma za a ce laisu. At-tullabu laisu bi sigharin, ɗaliban ba yara ba ne. Aminatu tabibatun, Aminatu laysat bi tabibatin. Alfatayatu mutazawwijatun, alfatayatu lasna bi mutazawwijatin. Lasna shine jam'i na laysat. Laysat ita ba likita ba ce. Lasna bi mutazawwijatin su ba ma'aurata ba ne matan. To abin da ake so a fahimta a nan shine laisa tana zuwa ta kore sigar zancen. Ga sauran misalan: anta kabirun, sai ya zama anta lasta bi kabirin. Antum jududun, antum lastum jududun. Lasta, lastum, lasti, lastunna, lastu, lasna. Kamar yadda muka yi a darasin da ya gabata, inna tana shiga cikin damiri. Innahu, innaha, innaka, innaki, innani, innana, innakum, innahunna. To haka ita ma laisa tana shiga: laisa, laysat, lasta, lastum, lasti, lastunna, lastu, lasna. Aka ce adkhil laisa alal jumal atiya, ka shigar da laisa a cikin jumloli masu zuwa. Albabu mughlaqun, sai ya zama albabu laisa bi mughlaqin, ko kuma ka ce laisa albabu mughlaqan. Duk magana ɗaya take, tana nuna cewa ƙofar dai ba a rufe take ba. Alma'u baridun, sai ya zama alma'u laisa bi baridin, ko laisa alma'u baridan. Hishamu maridun, sai ya zama Hishamun laisa bi maridin, ko laisa Hishamun maridan. Haka sai ɗalibai su ƙarasa da kansu. Alhamdulillah, za mu je hutun rabin lokaci, sai a saurare mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haƙƙin musulmi akan ɗan uwansa musulmi. Musulmi yana da haƙƙi akan musulmi kamar yadda ya gabata a kashi na ɗaya, wato jininsa, dukiyarsa da mutuncinsa. Bayan waɗannan, akwai wasu haƙƙoƙi biyar da musulmi yake da shi akan musulmi. An karɓo hadisi daga Abi Huraira, Allah ya yarda da shi, yana cewa Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, haƙƙin musulmi akan musulmi guda biyar ne: mayar masa da sallama, duba shi idan ya yi rashin lafiya, bin jana'izarsa, amsa gayyatarsa, gaishe shi idan ya yi atishawa. Wannan hadisin Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. Bayani a taƙaice. Na ɗaya, mayar masa da sallama. Yana cikin cikar imanin musulmi idan an yi masa sallama ya mayar da ita. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa:
وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا.
Ma'ana, kuma idan an gaishe ku da wata gaisuwa, to ku yi gaisuwa da abin da yake mafi kyau daga gare ta, ko kuwa ku mayar da ita, kuma Allah ya kasance akan dukkan komai mai lissafi. Sannan an karɓo hadisi daga Abi Huraira cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, na rantse da wanda raina yake hannunsa, ba za ku shiga aljanna ba sai imaninku ya cika, sannan imaninku ba zai cika ba har sai kun so juna. Shin ba na nusashe ku abin da idan kun yi za ku so juna ba? To ku yaɗa sallama a tsakaninku. Muslim ne ya ruwaito wannan hadisin. Na biyu, duba shi idan ba shi da lafiya. Haƙƙi ne akan ɗan uwa musulmi ya duba ɗan uwansa musulmi idan yana rashin lafiya. An karɓo daga Sauban, Allah ya yarda da shi, yake cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, idan musulmi ya je duba ɗan uwansa musulmi, ba zai gushe ba yana cikin dausayin aljanna har sai ya koma. Muslim ne ya ruwaito wannan hadisin. Na uku, yi masa sallah da bin jana'izarsa. Yana da matuƙar falala mutum ya yi wa ɗan uwansa musulmi sallah idan ya rasu, idan kuma Allah ya ba shi dama ya je har makabarta a binne ɗan uwansa. An karɓo hadisi daga Abi Huraira ya ce, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, wanda ya halarci jana'iza aka yi mata sallah yana da ƙiraɗi, wanda ya halarce ta har aka binne ta yana da ƙiraɗi biyu. Sai aka ce, menene ƙiraɗi biyu? Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, kamar manyan duwatsu guda biyu. Bukhari da Muslim ne suka rawaito wannan hadisin. Na huɗu, amsa gayyatarsa. Idan ɗan uwa musulmi ya gayyaci ɗan uwansa musulmi, ya zamo haƙƙi akan wanda aka gayyata ya amsa kira. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, mafi sharrin abinci abincin walima. A ƙi gayyatar mai buƙatar abincin zuwa, a gayyaci mara buƙatar abincin. Kuma duk wanda bai amsa gayyata ba ya saba wa Allah da manzonsa. Bukhari da Muslim ne suka rawaito wannan hadisin. Na biyar, gaishe shi idan ya yi atishawa. Idan ɗan uwa musulmi ya yi atishawa, akwai yadda addini ya tsara za a gaishe da shi. Abi Huraira ya ce, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, idan ɗayan ku ya yi atishawa to ya ce alhamdulillahi, kuma ɗan uwansa ko abokinsa ya ce masa yarhamukallahu, wato Allah ya maka rahama. Shi kuma sai ya ce yahdikumullahu wa yuslihu balakum, wato Allah ya shirye ku ya kuma gyara al'amuranku. Wannan hadisin Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi.
Wannan alhamdulillah mun da dawa daga hutun rabin lokaci, za mu ci gaba da karatu inda muka tsaya. A wannan darasin za mu yi ƙoƙari mu ringa la'akari kuma muna lura da 'yan ƙa'idojin da muka bayani a wannan muƙaddima ta wannan darasi. Abubuwan da muka sani da kuma kalmomi da jimloli da muka san fassararsu, ba mu da buƙata a ce mu ta ƙara fassara su. Ƙa'idoji da muka sani na Larabci wanda muka koya tun a kashi na ɗaya, ba mu da buƙatar a ce sai mun ƙara dogon bayani a kansu. Bismillahir Rahmanir Rahim. الدرس الثاني، darasi na biyu. Hishamun: Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bilal: Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaifa haluka ya akhi? Man al-akhu? Amma da yake an sami iltika ilsakinaini, nunu bisukun da kuma lamun mai sukun, sai ya zama manil akhu, wane ne dan uwan? Hishamun: Ana muhandisun jadidun, ismi Hisham, ana min alwilayatil Muttahida. Injiniyan ne, sunana Hisham, na zo ne daga USA. Bilal: أهلا وسهلا ومرحبا بك يا أخي. أنا مسرور بلقائك. أنا مسرور بلقائك. Ina farin cikin gamuwa da kai, ko kuma na ji daɗin haɗuwa da kai. أنا زميلك. Ni abokin aikinka ne. Abokin aiki shine zamil. اسمي بلال بن حامد. أمن واشنطن أنت يا هشام؟ Shin daga Washington kake ya Hisham? Hisham: لا، أنا لست من واشنطن، إني من نيويورك. Shi ya ce ni ba daga Washington nake ba, ni daga New York nake. Bilal: أمسلم أبوك يا هشام؟ أمسلم أبوك يا هشام؟ Hisham: لا، هو ليس بمسلم. To ga hukuncin, sai mu lura. ليس بمسلم، هو مبتدأ، ليس بمسلم، ليس فعل ناقص، اسم ليس ضمير مستتر تقديره هو. ليس هو بمسلم kenan. To huwan da take lamiri ne amma ɓoyayye, sai mu cire shi, amma yana nan, shine ismu laisa. Bi muslimin, ba'un, wannan ba'un ce za'ida. Muslimin kuma ya zama majrurin bi ba. Jumlar laisa bi muslimin duka haka shine khabaru na jumla ismiya ɗin. Huwa mubtada, laisa bi muslimin khabar. Kamar yadda muka sani, khabar zai iya zamantowa jumla. Shi ba musulmi ba ne. Bilal: وأمك أمسلمة هي؟ Hisham: لا، هي ليست بمسلمة. ليست da yake mace ce sai aka ce laisat, shi kuma da yake namiji sai ya zama laisa. Bilal: ألك أبناء يا هشام؟ Kana da ‘ya'ya ya Hisham? Hisham: نعم، لي ستة أبناء. Bilal: أطلاب هم؟ Hisham: لا، هم ليسوا بطلاب. ليسوا بطلاب. Wannan shine siga na rubutun laisa idan ya zo akan jam'i na maza. Laisu. Wawun ɗin nan ita ce wawul jama'a, damiri ne kuma muttasil. Ana amfani da laisu idan ana magana ne akan waɗanda ba sa nan, wato damir na al-ghaib, wanda baya nan. هم ليسوا بطلاب. إن بعضهم, a tuna, بعضهم haka kalmar take kafin shiga inna. To amma da inna ta shiga sai ta mai da ita mansuba, sai ya zama إن بعضهم a maimakon إن بعضهم. إن بعضهم تجار وبعضهم مهندسون. Wasu ɓangaren su ‘yan kasuwa ne, wani ɓangaren su injiniyoyi ne. Bilal: ألك بنات؟ Hisham: نعم، لي خمس بنات. Na da ‘ya'ya mata guda biyar. Bilal: أمتزوجات هن؟ Hisham: لا، هن لسن بمتزوجات، إنهن صغار. Su ‘yan ƙananu ne, ba su da aure. بعضهن في المدرسة الابتدائية وبعضهن في المدرسة المتوسطة. Sashen su suna firamare, sashen su kuma suna junior secondary. Bilal: ألك إخوة؟ Hisham: لا، ليس لي إخوة. إن لي ثلاث أخوات. Mu lura da wannan hukuncin. Asalin jumlar yana ثلاث أخوات, amma saboda inna ta shiga sai ya zama ثلاث أخوات. Duk da yake li ta shiga tsakanin inna da thalatha, to amma asalin yadda jumlar take shine ثلاث أخوات لي. لي ثلاث أخوات, sai ya zamanto إن لي ثلاث أخوات. Bilalun: أمسلمات هن؟ Hisham: نعم، هن مسلمات والحمد لله. التمارين. أجب عن الأسئلة الآتية. من أين هشام؟ من أي مدينة هو؟ كم أختا له؟ Wannan tambayoyi ɗalibai sai su amsa da kansu. ضع هذه العلامة أمام الجمل الصحيحة وهذه العلامة أمام الجمل التي ليست صحيحة. هشام من واشنطن.
Haka ne, Hisham daga Washington yake? La, Hisham daga New York yake. Akhawatuhu muslima. Na'am. Banatuhu lasna bimutazawwijat. Sahih. Abna'uhu tullab. غير صحيح. أمه ليست بمسلمة. صحيح. أبوه مسلم. ليس بصحيح. اقرأ المثالين ثم أدخل ليس على الجمل الآتية. A karanta misalan nan guda biyu, sai a shigar da laisa a kan jumloli masu zuwa. Huwa tajirun. Jumla ce ismiya. Huwa ita ce a matsayin mubtada, tajirun shine a matsayin khabar. Sai ya zama huwa laisa bitajirin, huwa min al-Yaban, huwa laisa min al-Yaban. As-sayyaratu jamilatun, as-sayyaratu laysat bijamilatin. Ko kuma laisa as-sayyaratu jamilatan. Ana ghaniyun, sai ya zama me? Ana lastu bi ghaniyin. Anta faqirun, anta lasta bi faqirin. Hiya min al-Iraqi, hiya laysat min al-Iraqi. Hiya laysat min al-Iraqi. Nahnu azkiya, nahnu lasna bi azkiya. Huwa azab, huwa laysa bi azabin. Shi gauro ne, aka ce shi ba gauro ba ne. Almudarrisuna fil fusuli, malamai suna ajujuwa, sai zama almudarrisuna laisu fil fusuli. Almudarrisuna jam'i ne muzakkar salim, dan haka jam'i ne kuma maza ne, sai ya zama laisu. Anti zakiyatun, sai ya zama anti lasti bi zakiyatin. Antum kibarun, antum lastum bi kibarin. At-talibatu fil maktaba, at-talibatu lasna fil maktaba. أجب عن الأسئلة الآتية بالنفي مستعملا ليس. A amsa wannan tambayoyi masu zuwa tare da korewa ana amfani da laisa. A muhandisun abuka, mahaifinka injiniya ne, sai ka ce abi, mahaifina, laisa bi muhandisin. A mudarrisatun ummuk, ummi laysat bi mudarrisatin. A tullabun ikhwatuk, sai ya zama ikhwati laisu bi tullabin. A mumarridatun akhawatuk, sai ya zama akhawati lasna bi mumarridatin. A nan ana buƙatar a tambayi kowane ɗalibi wannan tambayoyi da kansa, ya amfani da kalmar lastu, wato yana korewa ni ba, ya kore ya amsa wannan tambayoyi. Amin Amrika anta, sai ka ce ana lastu min Amrika. A mutazawwijun anta, ana lastu bi mutazawwijin. A maridun anta, ana lastu bi maridin. A muhandisun anta, ana lastu bi muhandisin. اقرأ المثال ثم أدخل إن على الجمل الآتية. Karanta wannan misalan sannan a shigar da inna akan jumlolin da suke tafi. Li thalathu akhawatin, asluhu thalathu akhawatin li. Idan inna ta shiga, za ta yi la'akari ne da thalathu ɗin nan ta farko, sai ta zama inna thalatha akhawatin li. To amma sabida ka ai gwaranci, sai li ɗin ta dawo farko, sai ya zama inna li thalatha akhawatin. Ana nufin tabbas ina da ‘yan uwa mata guda uku. Don haka wannan misalan su ma haka za mu ɗora. Fil fasli khamsatu tullabin judud, sai ya zama inna fil fasli khamsata tullabin judud. Lana mudarrisun jayyidun, sai ya zama inna lana mudarrisan jayyidun. Fi jaybi 100 riyal, sai ya zama inna fi jaybi mi'ata riyalin. To haka har zuwa ƙarshe. Alkalimatul jadida, sababbin kalmomi da muka tarar a wannan darasi. Na farko, liqa'un, gamuwa. Jayyidun, mai kyau. Jaibun, aljihu, jam'i jiyub.
Naharun jam'i anhar, ƙorama jam'i anhar. Barqiyatun riga, ana ce mata burqa, jam'inta barqiyat. Masrif banki, jam'i masarif. Maktabul barid post office. Alhamdulillah, mun zo ƙarshen wannan darasin. Abin da na faɗa daidai, Allah ya haɗa mu a ladan, wanda na kuskure daga ni ne, Allah ya gafarta min. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.